Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Soyayyar Gaskiya kashi na 17. Bismillahirrahmanirrahim. Rahinat tana zaune ta gida a saman kujera tana hutawa. Sai ga sallaman Afra da Luba 'yar aikin Ammi sun shigo tare cikin falon. Ta fara da fara'arta ta amsa masa sallaman ta ce, "A'a a'a, sannan ku da zuwa, su Afra ne yau a gidanmu?" Hinat ta miƙe tsaye ta amshi jikan tufafinsu ta kai musu cikin ɗaki da yake kusa da nata. Sannan ta fito ta ce, "Kin ga, ɗakin da ke kusa da nawa shine za ku zauna a ciki. Waye ne ya kawo ku, Afra?" Afra ta ce, "To anti, direba ne ya kawo mu." Rahina ta dubi Luba ta ce, "Ke ba da ke zai mayar gida bane ba?" Luba ta kiɗa kanta ta ce, "A'a, ba da ni bane. Ammi ce ta umarce ni da in zo in dinga taimaka miki da wasu ayyukan gidan." Hinat ta ji daɗi sosai har a zuciyanta, ta yi murmushi ta ce, "Ai na ji daɗi kuwa sosai. A gaskiya Ammi tana nuna min ƙauna da kulawa. Abin da za a yi yanzu, ku shiga cikin ɗaki ku ci abinci, sannan ku yi wanka." Luba ta tashi tsaye ta ce, "To anti," tare da jan hannun Afra. A haka tana riƙe da hannunta har suka shiga cikin ɗakin da ke kusa da Rahinat ta ajiye kayansu. Suna shiga cikin ɗakin, kamshin room freshener ne ya tarbe su. Daɗi da farin cikin zuwan su gidan ya Majid kawai suke ji. Afra ta ce, "Anti Luba, a gaskiya inda aka tsara room ɗin nan ya haɗu ba ƙarya." Luba ta ja hancin Afra tana murmushi ta ce, "Ya yi kyau matuƙa kan Afra. To yanzu wanka za mu yi ne ko abinci za mu fara ci?" "Mu fara wanka, Anti Luba, sannan mu ci abincin." Cewan Afra tana dariya sosai. Luba ta yi fari da idanu, ta ce, "To baby Afra, duk abin da yake so shi za a yi. Ina godiya, Anti Luba." "Ki daina gode min, aike ƙanwata ce. Yanzu dai bari in fara yi miki wanka." "Yayi, Anti Luba," cewar Afra tana tuɓe mata doguwar rigar da ke jikinta. Suka shiga cikin bayan gidan domin ta fara yi mata wanka kafin ta yi nata. Rahinat ita ma shigewa ɗakin ta yi bayan su Afra sun shige ɗaki. Tana shiga ta isa gaban dressing mirror, ta ja kujera ta zauna domin ta ji daɗin kallon kanta tsaf a cikin madubi. Ta ga komai nata ya ciko, musamman hips ɗinta da dukiyan fulaninta, komai ya ƙara girma masha Allah. Sannan ga wani irin mugun kyawu da ta ƙara sosai. Ta jima tana ƙarewa kanta kallo sai ga ya Majid ya shigo cikin ɗakin, bata sani ba. Ya iso har inda take ya yi mata wani irin runguma yana shafarta da ajiyar numfashi da sauri. Hinat hankalinta ya tashi, ta je ta kalli tana neman yadda za ta yi ta ƙwace jikinta, amma ta kasa. Can ta fashe mai da kuka ta ce, "Dan Allah ya Majid, ka daina yi min irin haka, ba na so." Ya lumshe idanunsa, hannunsa yana yawo a jikin Hinat ya ce da ƙyar, "To Hinat, idan ban taɓa matata ba, wa ke so in taɓa? Da na taɓa ki, sai ki fashe da kukan munafurci bayan kina jin daɗin kuma kina so. Ni fa ba zan yadda ki mai da ni goron ƙarfi da yaji ba." Rahinat ta saki baki tana kallon sa ta ce, "To kai me yasa baka gajiya da abu ɗaya ne? A gaskiya ni na gaji, bana buƙatar ka." "Idan ke baki buƙata ta, ni ina buƙatar in gaisa da bebi na." Yasa hannu yana shafar cikinta. Rahinat ta murtuke fiska cikin takaicinsa ta ce, "Ni fa na gaya maka ka ƙyale ni. Ba na son baƙar jarabar tsiya. Kai wani irin mutum ne mara zuciya. Nayi nayi da kai ka sauwaƙe min in tafi gidan kaki. Wato na fahimce ka, so kake kamar yadda ni sex machine ɗinka, kana gurzata yanda kake so." "Menene abun fushi a nan, Hinat? Aiki halaliya ta ce, idan ban ji daɗi sosai a wurinki ba, wurin ma kike so in ji daɗi?" Faɗar ya Majid yana murmushin da ke bayyanar da kyawunsa. Rahinat ta zumbura baki ta ce, "Ni dai babu wayan da za ka yi min, ka sake ni kawai shine farin ciki na." "Kar ki damu Hinat, idan kika haifa min yaro ko yarinya, zan sallame ki in baki takardanki. Domin kin san ko na sake ki yanzu, dole sai kin haihu, sannan sai kin yi idda. Amma idan kika haihu, ya fi miki sauƙi ki je ki auri zaɓin ranki wanda kike so kuma kike muradi." "Tab ɗijan, Yaya Majid, idan na haihu da kai, ko mun rabu, ai su Daddy ba za su taɓa yadda ba, za su mayar da ni gidanka." "Ni da na ce miki kwantar da hankalinki, idan lokacin ya zo, ni na san irin dabaran da wayon da zan yi wa su Daddy, kar ki damu. Ai ni zan iya sadaukar da kowane irin farin ciki na domin ki kasance cikin farin ciki da murna marar misaltuwa. Kin san yadda nake son ki, ba zan iya cutar da ke ba." Rahina ta yi masa murmushi a karo na farko a rayuwarsa da ya Majid ta ce, "Na amince da buƙatar ka, idan na haihu sai mu rabu." Yayi kissing ɗinta ya ce, "Yauwa baby na, I love you so much, shi yasa nake ƙara son ki a zuciyata." Rahina sai murmushi take yi masa, cikin wayo da dabara irin na Abdulmajid, ya sunkuce ta sai sama gadonta ya fara ruɗa ta da salon soyayyarsa. Ta ji daɗin abin da yake mata matuƙa, ita ma ta dinga mayar masa da martani cikin iyawa da salo. Sun gigita junansu tare da gamsar da juna cikin farin ciki da nishaɗi sosai, domin Hinat ta ba shi haɗin kai sosai, suka jiyar da junansu daɗi. Bayan wata ɗaya, cikin Rahina tana da wata 6 kenan da sati 3, yayin da Rashida ke da na wata 5 cif. Ita Zara matar Faruk tana ɗauke da cikin wata 4, Rabi kuwa nata watansa 1 ne. A lokacin aka yi fatin auren Faruk da Sakina a wani babban hotel da ake ji da shi a garin.
Abokanan Faruk da ƙawayen Sakina duk sun je fatin, an yi rawa, an yi shaye-shaye da zinace-zinace a gurin. Saboda kallo ɗaya za ka yi musu, ka gane duk waɗannan da suka halarci wannan fatin tantiran 'yan duniya ne na ƙarshe. Haka dai suka gama duk abin fasikancinsu sannan suka watse gaba ɗayansu. Washe gari misalin ƙarfe 12 na rana, dubban mutane suka shaida ɗaurin auren Faruk Hamis da amaryarsa Sakina Haruna, wanda aka ɗaura shi a babban masallaci da ke unguwarsu. Ya tara mutane daban-daban. ‘Yan uwa sun zo da abokan arziki. Amarya Sakina da ta ji an ɗaura aurenta da masoyinta kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha saboda farin ciki. Haka dai suka ci gaba da yin hidimomin bikinsu da tarbo bakinsu. Dare na yi ƙarfe 8 daidai aka miƙa amarya zuwa gidan mijinta. Rashida ta ji sanda ‘yan kawo amarya suka shigo suka wuce. Zuciyarta cunkusa da bakin ciki ga kuma damuwa, ta kuma samu kanta da yawan jin faduwan gaba domin ita kanta ta ji zuciyarta ba daidai ba, amma ta daure tana faɗan kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka Rashida ta daure ta zauna a cikin ɗakinta tana fargaba da zulumi. Zulumin wace irin amarya ce aka kawo mata. Duk jikinta ya matuƙar sanyi saboda ita a yanzu ta yi laushi da yawa, ba da son tashin hankali ko fitina, domin ta fahimci babu abin da tashin hankali ke kawowa a cikin gidan sai talauci da tsiya. A ɓangaren amarya Sakina ana kawo ta tun kafin ƙawayenta su watse, ta cire mayafinta ta ajiye a saman gadonta. Kamshin turarenta kawai yake tashi, ga wani irin haɗaɗɗen makeup da aka yi mata, wanda ya tsaya ya mata kyau sosai. Ta zauna tana chatting da ƙawarta Saratu, sai dariya take sheƙawa kamar ba amarya ba, hankalinta a kwance yake. Ko da yake, kar ku ga laifinta, abin da ke sa budare jin tsoro da fargaba, ita ta riga ta gama watsewarta tun akan titi. Ba da Faruk kaɗai take tarayya ba, har da wasu mazan masu dama. Ci gaba da chatting ɗinta kawai take yi, sai ga Faruk ya turo ƙofa ya shigo cikin ɗakin. Kafin ya ƙaraso, ta kashe data tare da ajiye wayar a gefe. Ta sheko da gudu ta rungume sa, tana kissing ɗinsa ta ce, "Oyoyo, oyoyo, mijina, farin ciki na." Da ƙyar Faruk ya raba ta jikinsa domin ta haifar masa da kasala da mutuwan jiki. Ya ja hannunta suka je suka zauna a saman gado ya ce, "Yauwa amaryata, zumar zuciyata." Sakina ta yi fure da idanunta tare da bankar kirjinta ta ce, "Angona, amma ka daɗe baka shigo cikin gidan nan ba. Lafiya? Me ya tsayar da kai?" Buɗe ledar kaza da drinks yayi, sannan ya yi mata murmushi ya ce, "Su Dauda ne wallahi suka tsayar da ni da surutunsu wanda baya karewa." Nasiha da wa'azi suka yi maka ne? Ya jijjiga kansa alaman e tare da sanya mata tsokar nama a baki. Ta lumshe idanu saboda tsaban kwaɗayi, ita ma ta ɗauko naman ta sanya masa a baki. Haka dai suka ci gaba da ciyar da junansu cikin kulawa da soyayya har suka kammala. Sannan suka fara aika wa junansu zafaffan saƙonni, suka durmuya cikin duniyar ma'aurata. Washe gari da safe, Faruk ya kira Shida ta zo ɗakinsa domin ya tara su ita da Sakina, ya yi musu nasiha akan su zauna lafiya. Shida tana shiga cikin ɗakin ta iske Sakina zaune a saman jikin Faruk, sai soyayya su suke bugawa. Gabanta ne ya buga dim, hankalinta ya kololuwan tashi sosai akan abin da idanunta suka gani. Wato Sakina babbar aminiyarta tare da mijinta suna rungume da juna. Idanunta ta sake murzawa domin ta ƙara tabbatarwa da abin da take gani mafarki ne ko kuma a gaske ne. Tana murzawa ta sake buɗe idanunta tar a kansu. Abin da ta gani ɗazu shine sake gani again. Wato Saki da Faruk mijinta suna yi wa junansu kallon soyayya da ƙauna. Zuciyar Shida tana ƙuna da tafasa sosai saboda cin amanar da Sakina ta yi mata, amma ta daure ta kintse kanta tare da share hawayen da suka fara fitowa daga idanunta wanda bata sani ba. Sannan sai ta shigo cikin falon bakinta ɗauke da sallama. Fuskarta a sake kamar babu abin da yake damunta. Faruk ya amsa mata yayin da Sakina ta yi mata wani irin wulakantaccen kallo mai cike da tsana da bakin kishi. Shida ta kawar da kanta daga kallonta domin wani irin abu take jina taso mata a kirjinta da zuciyarta. Faruk ya yi gyaran murya ya ce, "Rashida, Sakina, ina son ku haɗa kanku ku zauna lafiya cikin aminci da fahimtar juna. Ku sani, aure ibada ne ba wajen neman abin duniya ba ne ko kuma tarin ɗaukaka. Ku girmama junanku banda tashin hankali da neman magana, ba na son an yi ko an ce. Rashida, ke ce babba. Ina son ki riƙe girmanki, sannan ki riƙi Sakina da hannu bibbiyu. Sakina, ke ce ƙarama. Ki yi mata biyayya a matsayinta na uwar gida. Ku yi koyi da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya fi kowa daraja da ɗaukaka a duniya. Sannan idan na gama sati ɗaya a ɗakin amarya Sakina, kowaccen ku zan dinga yin kwana bibbiyu a ɗakinta. Idan da mai magana a cikin ku, to ta yi, ina sauraron ta." Rashida ta buɗe baki da ƙyar, zuciyarta sai wani raɗi da ɗaci take yi mata. Amma ta ba zuciyarta haƙuri da salama, ta ce, "Alal haƙiƙa duk abin da ka faɗa daidai ne ya faru. Ina roƙon Allah ya haɗe kanmu, ya kawar duk wata fitina a tsakaninmu, ya kuma kare mu daga miyakun ƙaddarori." "Amin amin," cewan Faruk ya je yana kallon Sakina cike da tsananin santa da sha'awa. Sakina ta yamutse fuska cike da isa da tinƙaho ta ce, "Duk abin da ka faɗa yayi my love, rabon kwanan ma yayi ba matsala." Faruk ya yi murmushi ya ce, "Na ji daɗi matuƙa duk ka fahimce ni matana. Allah ya yi muku albarka. Za ki iya tafiya ɗakin ki Rashida." "Amin," cewar Rashida yayin da ta miƙe ta yi ficewarta daga ɗakin. Sakina tana ganin fitan Shida ta ce, Wash, my love. Ta ce cikin kisa da kisisina, hankalin Faruk ya ɗan tashi, ya riƙo hannunta ya ce, "Lafiya baby, me yake damun ki?" Ta marairaice fiska cikin shagwaba ta ce, "Fitsari nake ji sosai wallahi." "Ayya, sorry, ki je ki mana my love." Ta sumbace sa a baki ta ce, "Na gode sosai da kulawar ka mijina." A take ta fice da sauri daga cikin ɗakin da ta baro Faruk, ta biyo bayan Shida. Ta hango ta za ta shige ɓangaren ta, ta isa wurinta da sauri ta janyo ta da ƙarfi. Rashida ta jiyo da mamaki da ƙarfin hali irin na cin amana na Sakina, ta ce, "Lafiya Sakina da zaki hana ni shiga ɗaki na? Ko kuwa bashi kike bi na ne?" Sakina ta bushe da wata irin mahaukaciyar dariya sannan ta murtuƙe fuska ta ce, "Lafiyar ce ta kawo haka. Ba kya mamakin gani na a matsayin kishiyarki, matar mijinki? Ba kya mamakin yadda kika yarda da ni, kika bani amana amma na ci amanar ki na yaudare ki? Dama tun farko ba domin Allah nake tare da ke ba, sannan ba soyayyar gaskiya nake miki ba. Ina tare da ke ne domin kasancewar ki diyar mai kuɗi, kuma kina taimaka min tare da ɗauke min wasu larurori na." Rashida ta yi mata wani irin kallo, idanunta cike da hawaye ta buɗe baki ta ce, "Ban yi mamaki ba Sakina, dama wanda ka yarda da shi ka ba su amana shi ke cin amanar ka. Sannan ko kin auri Faruk ban damu ba, domin namiji ne mijin mace huɗu ne. Allah ya ba su daman su auri mata ɗai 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 har guda huɗu. Kar ki damu ƙawata, Allah ya riga ya kaddara aurenki da yaya Faruk tun ran gini tun ran zane. Babu wani munafurcin da zaki na aminta da ke Rashida, domin duk mun taru a ƙarƙashin miji guda, saboda haka yanzu mu buɗe sabon shafi na kishin jahilci a cikin gidan nan. Babu tausayi ko sassauci a tsakaninmu, saboda haka ki ɗaura ɗamarar ceton kanki domin kada ki kuskura ki afka cikin mugun tarkon da zan ɗana miki Shida. Sai na fitar da ke a cikin wannan gidan domin Faruk nawa ne ni kaɗai, da ni ya fi dacewa ba da ke ba jakar mata. Duk abin da zaki Sakina, an yi fiye da shi. Kuma duk abin da zaki, Allah yana ganin ki, shi baya kwana, baya an gaje. Dama idan ka ga mutum a cikin rana, kar ka yi ƙoƙarin fitar da shi a cikin ranan, ka janyo shi cikin inuwa, domin wata rana kai ne zai yi ƙoƙarin tura ka cikin rana. Wallahi, na yi matuƙar nadama da na sanin sanin ki a rayuwata, amma na san Allah zai yi min baƙar sakayya a kanki, munafuka mai fuska biyu, baƙar karuwa, annobar gari kawai. Ni za ki kira da karuwa annobar gari? Cewar Sakina cikin hargowa da zabura. Zaburowa shi daga dangadan ta hauro kanta. Shida ta dube ta ido cikin ido ta ce, "An ce miki karuwa, me za ki yi?" Ai kuwa nan da nan ba tare da ɓata lokaci ba, Sakina ta kwashe shi da muggan maruka guda biyu masu zafi. Bata ajiye hannunta ba, shi da ita ma ta kashe ta da gigitattun maruka guda huɗu masu rai da lafiya, sai da Sakina ta ka taurari. Kowaccen su dafi kuncinta da jimami mayan da ‘yar uwarta ta yi mata. A take suka kaure da wani irin fada wanda kowace zuciyanta yana cike da mugun nufi ne akan ‘yar uwarta. Bugun juna suke babu kakkautawa. Dim, dim, dim kawai kake ji na tashi suna dukan junansu. Sai da suka yi wa junansu likis da duka sannan suka haɗa wa juna jini da majina. Hajiya Karima ce ta fita daga cikin falonta za ta je kicin, sai ta hango su suna faɗa. Tana zuwa babu ɓata lokaci ta shiga tsakaninsu suna cewa, "Wannan wani irin jakkai ne Faruk ya auro a cikin gidansa. Ke Rashida, kin ci uwaki, shegiyar yarinya. Daga zuwan yarinya jiya jiya kin zo kina ta dukanta da dambe? Ai kishi ba hauka ba ne, haba da Allah." Rashida ta kalli Hajiya Karima cikin ɓacin rai ta ce, "Wato ke matan nan na lura, baki da imani da tsoron Allah a zuciyanki. Ai ba ni kaɗai zaki yi wa faɗa ba, har da ita Sakina, ya dace ki yi mata faɗa, ba ni kaɗai ba." Hajiya Karima ta ce, "Kar ki yi min rashin kunya yanzu nan in ci ubanki. Wato ni ce marar imani da tsoron Allah ko?" Sakina tana ganin faɗa ya kaure a tsakaninsu, ta sula da jikinta ta yi ɗakin mijinta. Rashida ta banka mata hara ta ce, "Ke ɗin mana, da ke nake, ko akwai wata tsohuwar banza ne a nan bayan ke, butulu mai bakin hali da muguwar zuciya." Hajiya Karima ta harzuka, zuciyanta ya dinga tafasa saboda kalaman Rashida ta ce, "Za ki gane da nake zancen shegiya wanda bata gaji tarbiyya ba." Ta daga hannunta za ta kai wa Rashida mari a fuskanta. Shi ta riƙe hannun cikin matuƙar zafin nama ta ce, "Kar ki soma Karima, dama shiru shiru ba tsoro ba ne, gudun magana ne. Daga yau ba zan ƙara yadda ki ƙara zalunta ta ba." Hajiya Karima ta ƙara jin bakin ciki ta ce, "Sakar min hannu. Ni zaki ciwa mutunci? Ni zaki zaga? Wallahi sai na haɗa ki da Faruk ya man maganin ki." Rashid ta saki hannun Hajiya Karima ta kama hanyar zuwa ɗakinta. Tana kaiwa bakin ƙofa, ta jiyo ta yi Hajiya Karima gwalo da harshen da ta ce, "Ki faɗa masa idan ya so ya kashe ni da raina. Tsohuwar banza kawai munafuka, ba za ki taɓa yin ƙarshe mai kyau ba. Allah ya gwadar masu hali irin naki." Hajiya Karima ta juya ta koma ɗakinta, tana mai jin ɗaci da zafin zakin da Rashida ta yi mata. Ta zauna a cikin sanyin jiki da damuwa ƙwarai. Rahina zaune da Afra suna kallon Hausa fim mai suna Muhibbat. Suna fira da dariya cikin farin ciki da nishaɗi. Can Afra ta dubi Hina ta ce, "Anti, wallahi fim ɗin nan akwai ban tsoro da mamaki. Ki ga fa yanda Aisha Tsamiya take rabuwa da yawa." Rahina ta ce, "Idan kina jin tsoro ki daina kallon, kada ki hana wa Lubna kwana cikin dare, kina kuwa." Luba ta bushe da dariya sosai ta ce, "Wallahi da ko na yi mata mugun dundu a baya idan ta hana min rintsawa cikin dare."
Rahina ta yi murmushi ta ce, "Ashe ko baby Afra za ta sha mazga cikin dare." Lubna ta ce, "Ƙwarai kuwa," tana dariyar mugunta har da riƙe ciki. Afra ta shagube fiska tana kukan ɓatanci ta ce, "Haba anti, har da ke ake min dariya?" Ya haƙuri baby ƙanwata, ai ni ba da ni ake miki dariyan ba. Cewar Rahina tana gintse dariyarta. Afra ta yi murmushin da ke bayyana da tsantsan kamar ta da ya Majid ta ce, "Ai har na yi fushi da ke saboda dariyan da kike yi min." I'm so sorry my Afra. Ba zan ƙara ba. Rahina ta ce fuska kamar za ta yi kuka. Na yi antina, kin san yadda nake son ki, ba zan iya fushi da ke ba, in ji Afra tana murmushi. Rahina da Lubna suka kama dariya ƙasa-ƙasa domin kada Afra ta gani. Haka dai suka ci gaba da dariyarsu a hankali a hankali, suna ci gaba da kallon su cikin kwanciyar hankali da farin ciki. Abdulmajid ne ya zaune a cikin ofis ɗinsa yana aiki a laptop ɗinsa, sannan yana rubuce-rubuce a wasu takardu masu yawa. Sanyin AC da kamshin turarensa ne suka gaure waje ɗaya suka bada wani kamshi na musamman. Ya yi nisa cikin aikinsa sai ga Bala Security ya shigo da sallama. Ya Majid ya amsa masa tare da ɗago da kansa. Bala Security ya rusuna ya ce, "Ogasa, Kamal yana son magana da kai." Abdulmajid ya ɗago fararen idanunsa masu sanye da farin gilas ya ce, "Ka bar sa ya shigo saboda ba baƙo ne a wurinmu ba. Duk lokacin da ya zo, ka bar sa ya shigo kawai." "Sorry sir," cewar Bala Security cikin girmamawa da ladabi. "Kar ka damu, ba kai laifi ba. Aikinka kake ƙoƙarin tafiyar da shi yanda ya dace." "Thank you sir," cewar Bala Security ya juya ya wuce wasa zuwa ofis ɗinsa. Babu jimawa sai ga Kamal ya shigo cikin ofis ɗin yana murmushi a fuskansa. Abdulmajid ya faɗa fararen fuskansa, haƙwaransa suka bayyana, ya ba Kamal hannu suka yi musabaha, ya ce, "Ango, ka sha ƙamshi, sai yau ka taho wajen aiki?" Kamal ya harare su da wasa ya ce, "Au, Majid, abin naka har da sharri kuma? Ai ba yana fara zuwa ofis ba, balle ka yi min sharri." "Ai ba sharri ba ne, gaskiya ne, ya amaryar tamu?" "Lafiya kalau take, dama na zo akan batun kayayyakin nan ne da aka kawo daga England." "Ina jin ka Kamal." "Na bincika kayayyakin, suna da quality sosai, ba a samun su a nan Najeriya sai outside. Komai dai normal gaskiya, saboda na diba su ɗaya bayan ɗaya yanda ya kamata, za su kawo mana kasuwa sosai da yardan Allah." "Babu matsala abokina, duk abin da ya kamata ka yi, na yarda da kai. Idan ka ga abu ka ce yayi, ko da ban gani ba is okay, so kar ka damu." Kamal ya yi murmushi ya ce, "Ba matsala, Allah ya shige mana gaba." "Amin amin abokina," cewar Abdulmajid ya ci gaba da bincikensa da yake yi akan business ɗin nasu. To masu sauraro, a yau dai ina ganin barin dakata a nan gurin, mu tara a kashi na gaba za mu tsaya daga inda muka tsaya insha Allah. Na gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.